أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu girma masu kallon mu, barkanmu da waraka kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mai suna Makarantar Imam Ali alaihi salam, shirin da yake zuwa muku daga tashar Alwilaya TV Hausa, kuma shiri ne da yake mana bayani a kan abin da ya shafi tattalin arziki a ita wannan makaranta ta Imam Ali alaihi salam. Kamar yadda aka saba, malamin da yake mana bayani a cikin wannan shiri wato shine Sheikh Abdulrahman Adam. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkanmu da sake kasancewa.
Sannan kuma Malam Mustafa.
To masha Allah. To kamar yadda aka saba, shi dai wannan shiri Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin kawo muku shi a tsarin shirye-shirye na bikin Gadir da ake gabatarwa. Kuma idan ba manta ba, malami ne mana bayani akan abin da ya shafi hanyoyin da Imam Ali alaihi salam ya bi na wajen magance wato talauci. To muna cikin bayani sai lokaci ya riga ya yi halinsa. Zan koma ga malam sai mu ɗora a inda muka tsaya zaman da ya gabata. Na Malam Abdulrahman.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali
Muhammad wa ajil farajahum. Malam Mustapha, kamar yadda kuka ambata, har yanzu dai muna cikin abin da ya shafi magana akan abin da ya shafi tattalin arziki bisa koyarwa daga makaranta ta Imam Ali, wanda a darasin da ya shige ko kuma a zaman da ya shige mun a ambaci dalilan da ya sa muka zaɓi ya kasance mun tafiyar ko kuma mun gabatar da shi wannan barnamij ɗin bisa koyarwa ko kuma makaranta ta Imam Ali, wanda muka ambaci daga bayan mun ambaci wa'annan dalilai ɗin kuma muka fara bayyana hanyoyin da Imam Ali ya kasance ya bi domin magance talauci ko kuma farfado ko kuma samar da shi kansa tattalin arziki din, wanda a hanyoyin biyun da muka ambata mun ambaci cewar shine a yi iltizami da yanda ya kasance Allah cikin hikimarsa ya samar da wannan duniya din, ta yanda Imam Ali ya bada misali da guda ɗaya daga ciki shine abin da ya shafi ƙasa, wanda muka yi bayani daidai gwargwado a taƙaice tun daga ita fa'idar ƙasa ɗin da abin da yake kanta da abin da yake ƙarƙashinta da kuma yanda zai kasance an yi amfani da ita a gurare daban-daban, kuma waɗanda su yi amfani da ita mutum ɗaya ne ko kuma majmu'ar mutane ne masu yawa ko kuma daula ce, hukuma ce. Wanda hanya ta biyu da ya kasance Imam Ali ya ambata shine al-aulawiyya. Aulawiyya a nan guri ɗin ya kasance aulawiyya a ina, a ibda ko kuma bina ɗin yadda za a farfado da tattalin arziki, da kuma abin da ya shafi istismar shine ya kasance bunƙasa shi, da kuma abin da ya shafi intaj shine ya kasance irin riba ko kuma irin hadafi da natijar da za a kai gare shi wajen bayan samar da shi da kuma bunƙasa shi. Ta yaya za a samar da wannan aulawiyya ɗin a wayannan gurare ɗin shine ya kasance kamar yadda muka ambata bi hasbil wa'yansu abubuwa, daidai da wa'yansu abubuwa, kamar me, kamar abin da ya shafi ilimi da tajriba da ƙudura ɗin nan, ahliya da imkaniya. Wanda muka tafi za mu fara a wannan zama ɗin shine abin da ya shafi hanya ta uku. Wannan hanya ta uku ɗin bayan duka an samar da, an samu shi abin da zai kasance an yi amfani da shi ko kuma na'am an yi amfani da shi gurin bunƙasa ko kuma samar da shi tattalin arziki ɗin, sannan aka yi amfani da wannan aulawiyya ɗin. To yanzu idan aka samu abin da ya shafi shi wannan natija ɗin ko kuma intajat ɗin da za a samu, kaga me ya rage shine abin da ya shafi yin amfani da wannan natija ɗin.
Ma'ana sakamakon da za a samu.
Sakamakon da za a samu, ya za a yi kuma yanzu a nan guri ɗin a yi amfani da shi. Wanda shi kansa amfani ɗin kamar yadda Imam Ali ya bayyana zai kasance yana da maratib ko kuma matakai guda uku. Mataki na farko akan mutum shi kaɗai, sannan akwai akan majmu'ar mutane masu yawa, sannan kuma ya kasance akwai abin da ya shafi ita kanta daula. Wanda yake cewa yin istifada da wannan natija ɗin yana da buƙatar a kalli abubuwa guda uku a cikinta. Na farko shine ya kasance menene An yi amfani da shi maurid, shine inda za a yi amfani da wannan natija ɗin, to ya kasance an yi amfani da shi a gurin da ya kasance akwai buƙatar wannan abun ɗin, gurin da ya dace da na'am, ya dace da wannan abu ɗin.
Mhm. Aha, ma'ana wajen da ya dace da wannan abu. Na'am.
Misali idan wani abu ne na arziki da za a raba, to ya kasance a inda za a raba ɗin su wannan guri ɗin nan ne ya dace.
Na'am. Mm.
Ko kuma wani abu ne da ya kasance an kai ga natija an yi intajinsa, to ya kasance nan gurin da za a yi amfani da shi ɗin gurinsa ne, wanda yana da dalili akan haka ɗin shine zai kasance an yi amfani da komai a mahallinsa.
Eh. Mm. Haka ne, na'am.
Natijar da za mu kai gare ta idan ya kasance ba a yi amfani da abu a mahallinsa ba, to zai kasance ba zai ba da fa'ida da natijar da ake so a kai gurin ba.
Mhm. Aha, ma'ana ba zai ba da sakamako mai kyau ba da ake so ba.
Sakamako mai kyau ba.
Eh.
Saboda menene? Ta yadda zai kasance me abin da muke ta ƙoƙarin tabbatarwa shine farfaɗo da tattalin arziki ko kuma ya kasance an samar da shi.
Mm. Na'am. Mm. Haka.
To ma damar ya kasance ga arziki ɗin amma ba a yi amfani da shi a inda ya dace ba, to sakamakon a maimakon ya farfaɗo sai ya kasance menene?
Mhm. Mm. Mhm. Sai ya durƙushe ma.
Sai ya durƙushe. A maimakon a samar sai ya kasance misali an wargatsa shi yanzu babu shi.
Mm. Na'am.
Don haka sai ya ce na'am,
Kaga kamar wanda yake da alawiyya ɗin wanda ya dace yake da, eh, wanda zai abun nan wanda in an bashi dukiya ɗin ma'ana saboda ya karanta zai iya sarrafa ta yi abun nan, to kamar misalin wannan ne shi ma.
yake na'am, yake da aulawiyya, na'am, zai iya juya ta, na'am. Nan ma shi ma kamar misalin wannan ne.
Mhm.
Idan aka samu natija ɗin to a sa ta a menene?
Mhm.
A mahallinta.
Haka ne. Na'am.
Saboda menene? Farfaɗo da tattalin arzikin ya kasance an yi shi a maurid ɗinsa.
Mhm. Na'am.
Wannan na farko kenan. Sannan kuma lokacin da ake so a yi amfani da wannan tattalin arziki ko kuma wannan natijar da aka samu ɗin, to ya kasance bayan an yi ta a mahallinta, to ya kasance an yi ta lokacin da ake da buƙatuwar yin haka ɗin.
Mm. Mm. Na'am.
Saboda menene? Kar a yi ta lokacin da ya kasance ba a da buƙatuwar yin haka ɗin.
Mhm.
Idan aka yi ta lokacin da ya kasance ba a da buƙatuwar yin haka ɗin, zai kasance an shiga babin menene? Israfi ko kuma almubazzaranci ko wani abu makamancin haka.
Aha, haka ne. Na'am.
Don haka sai ya kasance kaga ana da buƙatar ya kasance a daidai nan guri ɗin shi kanta ita wannan natijar da aka yi gare ta ana tattala ta.
Na'am.
Ba kawai tunda an kai ga natija yanzu mun samu inda za mu rinka bunƙasa tattalin arzikinmu, mun samu wannan aulawiyya ɗin.
Mm.
Ita kuma natijar ya kasance kawai ana amfani da ita kawai haka nan ba kai ba kan gado.
Mhm. Mhm.
To ba abin da yake nufi ba kenan. Abin da ake nufi ya kasance an yi amfani da ita amma a gurin da ya dace kuma lokacin da ake da buƙatuwa a wannan guri ɗin.
Haka ne.
Kamar yadda misalsalai suka yi ta bayyana a waɗansu gurare ɗin, kamar idan yanzu muka ƙaddara cewar a wani guri ko kuma a wata ma'aikata ko kuma a cikin wasu jama'a muna da waɗansu buƙatuwar waɗansu abubuwa wanda nan guri ɗin shine ya dace a yi amfani da wannan abu ɗin.
Mhm. Mhm. Na'am.
To idan aka kawo shi sai a ga gwargwadon wani miƙdari ake da buƙata, ta yadda zai kasance misali ba a huce haddin da ake da buƙata ba.
Haka ne. Mm.
Saboda huce wannan haddi ɗin zai kai ga menene? Yanzu wannan tattalin arzikin da ake so a bunƙasa shi, to ana tarwatsa shi ne, ana menene, ruguza shi ne sakamakon an yi amfani da fiye da buƙatuwa a gurin da ya kasance na'am ana da buƙatarsa, amma sai aka yi fiye da buƙatuwa.
Mm. Na'am, na'am.
To wannan fiye da buƙatuwar da aka yi amfani da shi, to an ruguza wani miƙdari na wannan tattalin arziki ɗin kenan.
Mhm. Gaskiya ne.
To kaga mu kuma a lokaci guda muna so menene?
Mm.
Mu samar da shi kuma ya kasance menene? Mun bunƙasa shi.
Mm. Haka ne.
Don haka kamar misalin da muka bayar a satin da ya shige shine idan ya kasance a wannan ɗaki ɗin muna buƙatar misali ƙwai guda biyu ko guda uku, to ba buƙatar mu sa guda biyar.
Na'am. Mhm. Mm. Haka ne.
Saboda na farko zai kasance shi wannan ƙwan shi akan kansa kaga ai menene samar da shi aka yi na daga wannan natijar da aka samu na tattalin arziki.
Mm. Sosai, sosai.
Misali ko shi akan kansa a samar da shi, ko kuma natijar da aka samu na wannan tattalin arziki din ya kasance menene an siyo shi ko wani abu makamancin haka.
Mhm. Ƙwarai kuwa.
Sannan kuma shi akan kansa yana da buƙatuwar zuwa wani ƙarfi da zai sa ya samar da haske, kuma hasken ya kasance ya samar da miƙdarin da ake da buƙata.
Mhm. Ma'ana ya wadaci wajen yadda ake daidai gwargwado.
Ya buƙaci waje ɗin. To kaga wannan kamar yadda suke ambata masana guri ɗin, wannan ƙarfin haske ɗin da kuma ya kasance samar da haske ɗin da kuma ƙarfin haske ɗin, shi ma akwai waɗansu abubuwa da yake da buƙata na kamar huta ko wani abu makamancin haka.
Mm. Mhm. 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 Na'am.
To kaga wannan zai kasance kamar an yi amfani da waɗansu abubuwa ba mujarradin kawai ƙara ƙwai ɗin ba, a'a har samar da hasken da ƙarfin haske ɗin an yi amfani da shi a guraren da ya kasance menene babu buƙatarsa.
Mm. Mm. Mm.
To kaga yanzu daga nan daidai nan guri ɗin an rushe wani ɓangare na tattalin arziki ɗin da ya kamata menene a tanade shi ko kuma a ya kasance an taskance shi domin wata buƙata da za ta zo nan gaba, ko kuma wata buƙatar da ake da buƙatuwar irinta a wani guri ɗin, amma nan guri ɗin kuma an ba shi miƙdarin da ya fi ƙarfinsa ko kuma ya fi ƙarfin buƙatarsa.
Haka ne. Mm. Gaskiya ne. Sosai. Mm. Haka. Mhm. Na'am. Mm.
To shi yasa Imam Ali ya ce a rinƙa yi menene gwargwadon haja, ai bi ma'ana maza gwargwadon buƙata.
Na'am.
Abin nan na biyu kenan. Na uku shine ya kasance ihtimam, shine a ba da muhimmanci a kai.
Na'am.
Bayan ya kasance mun kai ga natija ta samar da farfado da tattalin arziki ɗin, kuma muka yi amfani da wannan a mahallinsa, kuma a miƙdarin da ya kasance muna da buƙatuwa, ba mu israfi ba, ba mu almubazzaranci ba, to sai ya kasance an ba da ihtimami.
Mhm. Mm. Na'am.
Bi ma'ana ihtimami a nan guri ɗin an ba da muhimmanci a kan wannan guri ɗin.
Na'am.
Ta yaya?
Mhm.
Ta yadda ya kasance ai duk inda ya kasance an yi amfani da wannan natijar a guri ko kuma akan wata al'umma, ita ma akan wannan akwai wata buƙata, akwai wata natija da ake so a kai gare ta, amma natijar ba za a kai gare ta ba sai sakamakon an tashi da wani aiki, ko kuma an tashi da wani tabbatar, ko kuma an tashi da wani tanfiz ko ijra na wani abu, sawa'un ko aiki ne ko fikira ne ko wani abu ne daban.
Mhm. Haka ne. Mm. Haka ne. Mm. Mm.
To shi wannan ijira ɗin ko kuma wannan aikin da za a tashi da shi sakamakon samar da waɗannan abubuwan da aka yi a wannan muhalli ɗin, to a ba da muhimmanci.
Mhm. Haka ne.
Muhimmanci ta yaya? Ta yadda zai kasance an ba da ƙarfi, an mai da hankali, an yi abin da ya kamata a wannan guri ɗin.
Mm. Na'am.
Saboda menene? Ba kam da yawa zaka ga waɗansu gurare ko a cikin al'ummar mu nan, sai ga cewar sai a kai ga natijar cewar waɗannan al'umma ɗin suna buƙatar misali makaranta a nan guri ɗin.
Sosai, sosai. Mm.
Bayan suna kaga an yi, sai a ɗauko dukiyar da aka kai ga natijar samar da ita ta waɗansu hanyoyi, ko noma ne, ko harkar gona ce, ko abin da ya shafi mai ne, ko wani abu makamancin haka.
Mm.
Kaga dukiya ce da aka kai ga natija aka samar da ita sakamakon wancan matakai ɗin da aka bi.
Mhm. Na'am. Mm.
Kaga sai a ɗauko sai a ce nan al'umma ɗin muƙaddara suna neman asibiti ko makaranta ko wani abu makamancin haka.
Ma'ana suna buƙatar asibiti ko makaranta, eh, sosai. Mm.
Kaga an yi amfani da wannan dukiya ɗin a gurin da ya dace.
Ƙwarai kuwa.
Kaga maurid kamar yadda Imam Ali ya ambata kenan.
Mm.
Sai ya kasance sai a ce to yanzu ita wannan makaranta ɗin muƙaddara tana buƙatar wa'yansu sakamakon yanayin al'ummar guri ɗin, misali tun daga adadin su, mazansu da matansu, da yanayin guri ɗin, da irin wayewarsu, da duka dai za a auna wa'annan, sai a ce to ita wannan makaranta ɗin tana da buƙatar ta kai mustawa kaza.
Mhm. Mm. Mhm.
Abi ma'ana maza ta kai wani abin nan girma, tana da imkaniya adadi kaza. Muƙaddara yana da buƙatar kasance tana da ajuzuwa kamar guda 10, ko kuma sannan a kowane aji tana da buƙatar muƙaddara kujeru guda 50, sannan kuma tana da buƙatar kwamfutoci da haske da ga abin nan shukoki da makamantan irin wannan.
Mhm. Na'am. Mm.
Kaga ta kai wata mustawa ta daraja dai.
Haka.
To kaga a nan guri ɗin sai ya kasance mauridul haja ya zo guri ɗin, sai ya kasance an sassa mata abin da take da buƙata.
Mm. Na'am. Mm.
Shine a nan guri ɗin kamar yadda muka ambata, kar ya kasance an yi mata fiye da menene buƙatar ta, ko kuma fiye da abin da take da buƙata, sai ya kasance an shiga babu menene israfi.
Mm. Na'am.
To bayan duka an haura waɗannan matakai ɗin, to sai ya kasance a bata ihtimami gurin menene intajin mutane wanda suka kasance menene masu ilimi daidai da gwargwadon wannan makaranta ɗin da aka samar.
Haka ne. Mm. Mhm.
Ta ya
Na'am, ma'ana ita makarantar ba ta yi musu yawa ba kuma ba ta yi musu kaɗan ba, an tsara.
na'am, ta wannan ɓangare ɗin.
Mhm.
Sannan ihtimami a nan zai zo.
Mhm.
Ihtimami da ma'anar me? Da ma'anar idan aka gina makarantar muƙaddara primary ce ko kuma secondary ce ko kuma ta gaba da secondary ce, to ya kasance a nan guri ɗin ihtimami zai zo ko kuma ba da mahimmanci zai zo.
Mhm. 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 Mhm.
Ba da mahimmanci a ina? Gurin istifada, gurin amfanuwa da ita wannan makaranta ɗin da abin da yake cikin wannan makaranta ɗin, gurin intajin ɗalibai, a samar da ɗalibai waɗanda za su fita da daidai mustawar da aka samar da makarantar.
Na'am. Mhm. Na'am. Mhm. Abin da ake buƙata.
Idan makarantar firamare ce, to sai kasance an ba da gudunmawar da zai kasance duk wanda zai fita daga wannan makaranta ɗin zai samu daidai gwargwadon ilimin da na'am na wanda ya fita daga firamare yake samu.
Na'am. Mhm. Ya samu certificate mai kyau. Karatu mai kyau. Na'am.
Idan wadda ta kai sakandare ce, to za a yi ihtimami, a ba da gudunmawa, a mai da hankali, a yi ƙoƙari ya kasance an samar da ɗaliban da za su kai mustawa daidai da ɗalibin da ya fita daga kowace irin sakandare wadda ta cika dukkan waɗannan sharɗan.
Mhm. Na'am.
Don haka abin da Imam Ali yake so ya nuna mana a nan guri ɗin, ba cika sharaɗai wa'ancan guda biyu ɗin su suke da gayar mahimmanci ba. Na'am, suna da mahimmanci, amma abin da yake da mahimmanci shine ba da wannan ƙoƙari ɗin.
Mhm. Haka ne.
Ya kasance in malami ne ya zo a kan lokaci, ya koyar da abin da ya kamata ya koyar, sannan kuma ya bi usulubin da ya kamata ya bi gurin isar da matsalib da ma'alumat ɗin da wannan ilimi ɗin ga su menene ɗalibai ɗin, sannan yana bibiyar su, yana sanin me ya kamata su yi, sannan kuma mas'ulan makaranta suna bibiyar malamai gurin ba su haƙoƙinsu da makamantan ire-iren wannan, da bibiyar Cewar suna abin da ya kamata da wannan ihtimami kenan.
Yara ɗin. Mhm. Mm. Mm.
Kaga an ba da mahimmanci gurin menene a kai ga wannan natijar da ya kasance an yi amfani da wa'ancan nata'ij din, wa'ancan sakamako din gurin amfanar, gurin samar da wannan abin a mahallinsa, sannan kuma da bashi abubuwan da yake da buƙata, mawridul haja kenan.
Na'am. Abin da ya dace sosai. Mhm. Mm.
Sannan kuma an yi ihtimami gurin menene ya kasance an yi istikhraj, an fitar da wata sabuwar natija wadda za ta yi daidai da abin da ya kasance an kawwana shi ko kuma an samar.
Na'am. Mm. Mhm. Na'am.
Shine samar da ita wannan abin a mahallinsa da kuma abin da ya shafi dukkan abin da yake da buƙata. To abin da za a fitar a daidai a wannan abin ya kasance ya yi daidai da abin da aka samar.
Mm. Na'am.
In ɗalibi ne na firamare, ya kasance duk inda aka kai shi, in yi magana ko ya wani aiki, a ga cewar ya fito da mustawar ɗalibin da ya fito daga irin wannan makaranta ɗin, irin wannan makaranta ta firamare ɗin da ya kasance ta haɗa dukkanin abin da ake da buƙata.
Za a gane. Mhm. Na'am. Na'am.
Ta yadda zai kasance a wayansu gurare ɗin, Malam Mustapha, sai ka ga cewar ita kamar waɗanda suke da wannan mas'uliyya ɗin, kamar idan muka ɗauka ɓangaren gwamnati, sai ta yi duka waɗannan abubuwa ɗin, ta samar da muhalli ɗin da ake da buƙata, da duk ta bashi lawazim ɗin, abubuwan da yake da buƙata.
Mhm. Haka ne. Mm. Gaskiya ne. Mhm. Na'am.
Amma gurin ihtimami sai ya kasance an samu matsala. To sai ya kasance waɗancan abubuwa ɗin guda biyu ba su da kima kenan, samar da guri ɗin da kuma abin da ya shafi menene abin da ake da buƙata ɗin.
Na'am. Mm. Na'am.
Sai saboda me ba su da muhimmanci, ta yadda zai kasance abin da ake so a kai gare shi shine fitar da ɗalibi wani ingantacce a daidai mustawar abin da aka samar ɗin ba a same shi ba.
Haka ne. Mm.
Saboda sai ga ɗalibi dukkan ga lawazim nan sun samu da komai da komai, amma idan aka fito da shi, sai ga in aka ya fita daga makaranta ɗin, sai mu ga cewar menene mustawar karatunsa ta ɓangaren magana da aiki da makamantan irin wannan ba ta yi daidai da mustawar wannan makaranta ɗin ba.
Na'am. Ba ta kai. Mm. Na'am. Mm.
Bi ma'ana ma za abin da ya kamata a bashi na ɓangaren karatu ko isarwa ko tarbiyya ko wani makamancin haka bai samu ba, sakamakon wani halal gurin menene wani sakamakon wani kamar an samu wani rashin daidai, wani tangarɗa da aka samu sakamakon menene rashin ba da ihtimami da mai da hankali da yin abin da ya kamata ya dace.
Na'am. Mm. Wata wata tangarɗa aka samu. Eh sosai. Mm. Mm. Abin da ya dace. Mm. Mm.
Wannan kenan. Wanda kuma wannan kawai mun ba da misali a ɓangaren abin da ya shafi makaranta ne, wanda za mu ga cewar a ɓangaren lafiya abin da ya kamata kenan, a ɓangaren wa'yansu cibiyoyi na al'umma, sawan abin da ya shafi tsaro ne, tattalin arziki ne shi akan kansa, ko kuma wa'yansu abubuwa ne, ya kamata a rinka ba da mahimmanci akan wa'yannan abubuwan guda uku.
Na'am. Mm. Na'am.
Shine ya kasance an yi amfani da natijar da aka kai a gurin maurid, sannan kuma an hahhaɗa abin da ya kasance lazim ya kasance maurid alhaja ne, sannan kuma an ba da wannan ihtimami din domin a ƙara kaiwa ga wata sabuwar natija wadda ake tawakkuinta ko kuma ake intizar ɗinta ko kuma ake tunanin zuwanta.
Mm. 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 Na'am.
Wannan kenan. Na biyu, abin da yake ƙara farfaɗo da tattalin arziki duk a cikin wannan nukta ɗin shine ya kasance kaiwa istikhraj, fitar da haƙoƙi.
Na'am. Na'am, ma'ana.
Bayan an kai ga wata natija da muka ambata, an biyo wannan natija ɗin ta aulawiyya da wancan ta farko ɗin wanda ya kasance an yi amfani da wa'insu abubuwa kamar da muka ba da misali da ƙasa da makamantar irin wannan.
Mhm. Mm.
Ita wannan natija ɗin, bayan wannan da muka ambata na istifada ɗin, yadda za a yi amfani da ita, abu na gaba shine kasance istikhraj, fitar da wa'insu huquq a cikin haƙoƙi daga cikin wannan dukiya ɗin.
Na'am. Eh. Ma'ana haƙƙoƙin su mutanen.
Su wa'innan haƙoƙi ɗin an raba su guda biyu: akwai haƙoƙi wanda suke na wajibi, akwai haƙoƙi wanda suke na mustahabbi.
Na'am. Mhm. Na'am.
Sannan kuma akwai haƙoƙi dukkansu a cikin wa'innan ɓangarori ɗin biyu, na wajibi da na mustahabbi, akwai haƙoƙi wanda suke na mutane, akwai haƙoƙi wanda suke kuma na Allah ne.
Mm. Haka ne.
Duk da wa'innan ɓangaren na Allah ɗin suna komawa ga mutane ne, amma Allah ne ya wajabta su, sai kasance mutum ya fitar da su, amma dai za su koma ga menene?
Mhm. Na'am.
Za su koma ga su mutane ɗin ne.
Haka ne.
Idan muka ɗauka kamar fitar da haƙoƙi ɗin na wajibi, za mu ga cewar a cikin na wajibi ɗin akwai abin da ya shafi haƙƙi na Allah, akwai haƙƙi na mutane.
Haka ne.
Haƙƙi na mutane shine lokacin da ya kasance an kai ga wannan natija ɗin, kafin a fara istifada ko amfanuwa da ita, akwai wasu haƙoƙi na mutane da ya kamata a fitar da ita.
Na'am. Mm.
Na kamar yanzu mutane sun yi aiki, to a ba su haƙƙinsu.
Ma'ana.
Wannan haƙƙi ɗin kuma ya kasance an ba su shi daidai da aikin da suka yi, daidai da mustawar su wannan mutane ɗin, sannan kuma an ba su shi akan lokaci.
Mm. Mhm. Na'am. Mhm. Ma'ana ba ƙari ba ragi, daidai abin da suka yi daidai a basu.
Wa'annan daidai abin da suka yi a ba su, kar ya kasance an tauye musu haƙƙinsu.
Mm. Mhm.
Wannan maurid ɗin yana da matuƙar muhimmanci, a ba su shi akan lokaci ko kuma yadda aka yi Aka yi alkawari da su, ta hanyar da aka yi alkawari da su yana da matuƙar muhimmanci.
Haka. Mhm. Na'am. Mhm.
Sannan kuma a ba su shi daidai da mustawarsu.
Haka ne.
Kar mutum ya kasance muƙaddara cewar ya je ya yi karatu, ya sha wahala, ya yi faɗi tashi da rana da sanyi da makamantan ire-iren wannan, ya kai wata mustawa, muƙaddara cewar yana da daktora ko wani abu makamancin haka, sai ya kasance ana ba shi haƙƙin da ya yi aikin da ya kamata a ba shi haƙƙin da ya kai wannan mustawa ɗin, sai ya kasance kuma ba a ba shi wannan haƙƙi ɗin.
Mhm. Mhm. Haka. Gaskiya ne.
Kamar ana ba shi haƙƙin kamar malamin sakandare ko kuma malamin da yake NCE ko diploma ko wani abu makamancin haka.
Mm. Ƙwarai. Mm, ƙwarai.
Kaga ba a ba shi haƙƙin da yake mustawarsa ba,
Eh, ma'ana ba a bashi haƙƙin da yake na doktora ba misali, ya dace tun da ya kai ga doktora.
ya dace da ahsantum, yawwa. Sannan kuma a ba shi akan lokaci.
Mm. Mm.
Maƙaddara cewar ya yi ƙarshen wata ya yi, to daidai wannan ƙarshen wata ɗin, a daidai a cikin wannan rana ɗin a bashi haƙƙin shi, a bashi shi ta inda ya dace.
Na'am.
In aka ce muƙaddara cewar ta banki ake bashi ko kuma zai ga alert ko wani abu makamancin haka, to ya gani a daidai wannan lokaci ɗin ta kuma wannan hanyar da ya dace.
Mhm. Na'am. Mhm.
Sannan kuma ya kasance an bashi shi, bayan an bashi shi akan lokaci, sannan kuma an bashi daidai da mustawarsa, sannan kuma ya kasance daidai da menene mustawar aikinsa.
Mhm.
Kar ya kasance muƙaddara cewar ba aikin da ya yi ba, sai ya kasance an bashi fiye da wannan aiki ɗin nasa.
Na'am. Mhm.
Ta yaya? Ta yadda za mu ga da yawa a irin wannan a mahallinmu ko inda muke rayuwa ko ƙasashenmu, akwai ire-iren waɗannan.
Mhm.
Sai kasance mutum ba aikin da ya yi ba ko kuma ma balma baya zuwa aiki ɗin, amma ana bashi irin wannan.
Na'am. Mhm. Kamar a ce misali cin hanci kenan da rashawa. Misali mutum ba wajen da ya dace a saka shi ba ne sai a ɗauko shi a sa shi.
Zai iya kasancewa wannan babi ɗin sai kasance an saka shi.
Ko wani ma a ƙirƙiri wasu sunaye na daban a ce an saka a wata ma'aikata, alhalin sunaye ne kawai ba su zuwa aikin mutumin.
Ba sa ko ba sa zuwa ko kuma ba su nan, babu wujudin wa'annan mutane ɗin, wa'ansu mutane ne kawai suke ɗauka.
Babu su, eh, sosai amma mm, mm,
To duka wa'annan idan aka bi, in ba a bi irin wa'annan hanyoyin guda uku da muka ambata ba wanda suka zo daga makaranta ta Imam Ali, to ana ƙoƙarin menene?
mm, mm.
Rusa shi wannan tattalin arziki ɗin ne, ba ana ƙoƙarin samar da shi ba ne ko kuma a ƙara mai ƙarfi ko wani abu makamancin haka.
Na'am. Mm, na'am.
Wannan abin da ya shafi haƙƙi na mutane a ɓangaren wajibi.
Mhm. Haka ne.
Idan muka zo haƙƙi na Allah a ɓangaren wajibi, shine abin da ya shafi dukka irin wannan natijoji ɗin da aka kai gare ta.
Mhm.
Dama mun faɗa a can baya, natijoji ɗin nan sawa'un ɓangaren mutum ɗaya ne ko kuma majmu'a ne ko daula ce, za ka ga cewar akwai wani haƙƙi na Allah subhanahu wa ta'ala, duk da yana komawa ga mutane ne, to ya kamata a fitar da shi.
Na'am. Mhm. Na'am. Mm.
Sai kamar abin da ya shafi zakka ko kumusi ko wani abu makamancin haka, sai ya kasance ko wani abu makamancin haka.
Na'am.
Anan abin da muke nufi, ko mutum ya bakanci ko kuma ya rantsuwa, ya ce idan wani abu in ya samu wani abu ko ya kai ga wata natija ko wani abu makamancin haka, to zai ba da wani miƙdari na kuɗi.
Haka ne. Na'am. Mhm.
Kaga kenan wannan abin wajibi ne kuma haƙƙi ne na Allah, amma menene shi ya sabbaba wa kansa, to shine wannan wani abu makamancin haka ɗin.
Na'am. Na'am.
Amma idan abin da yake na asali na asasi shine abin da ya shafi zakka ko kumusi ko wa'yansunsu wa'yanda ba wannan ba, to ya kasance su ma an fitar da wa'yannan haƙƙi ɗin.
Na'am. Mhm.
Fitar da ire-iren wa'yannan hukuk ɗin akwai sakamako masu girma.
Na'am.
Ɗaya daga cikin sakamako ɗin shine farfaɗo da wannan tattalin arziki ɗin, domin ko ba komai wani abu ne wanda ya tabbata a cikin shari'a cewar fitar da irin wa'yannan hukuk ɗin, sawa'un haƙƙi ne na mutane ko kuma haƙƙi ne na Allah, yana tsarkake wannan dukiya ɗin.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Ita kuma dukiya duk inda ta kasance tsarkakakkiya, to duk inda aka tunkara da ita ko kuma aka saka ta ko aka yi mu'amala da ita, za ka ga an kai ga natija.
Na'am.
Bayan natija da za a kai gare ta, za kuma tana da albarka. Ita akan kanta za ta yi albarka, sannan kuma za ta samar da albarka.
Na'am.
Saboda mene? Duk inda aka saka ta ko in aka yi cinikayya da ita ko aka yi tijara da ita ko wani makamancin haka, za ka ga cewar wannan tijara din ta samu albarka, sannan kuma abin da aka kai gare shi na riba da sauransu shi ma ya samu albarka a lokaci guda.
Haka. Mm. Na'am. Mm.
Bayan an tsarkake ta, ta kai ta samar da albarka, sannan kuma fitar da irin wa'annan hukuk din kariya ce ga ita dukiya din.
Gaskiya ne.
Sai ya kasance menene? Ta yadda zai kasance ba za a sace ba, ko ta faɗi ko ta ɓata ko ta ƙone ko wani abu makamancin haka.
Gaskiya ne. Mm.
Na'am, ba mun ce wai duk wanda ya kasance yana irin wannan baya asara ba ne, amma ko za ka ga ana yin asara ɗin, za ka ga asara ɗin tana kasancewa yar kaɗan ce, ko kuma ma in ta kasance kaɗan ɗin ce ko kuma da yawa, sai ga cikin luɗufi na Ubangiji ya saka wata da ita cikin ƙanƙanin lokaci ko wani abu makamancin haka.
Mm. Mm. Haka ne. Mm. Mm.
Don haka sai kasance In har ana so ya kasance an farfado da tattalin arziki, to ya kasance an yi iltizami da irin wa'annan shurut ɗin da wa'annan ƙuyut ɗin da wa'annan ƙa'idoji ɗin na tafiyar da dukiya a shari'a, a mahanga ta menene addinin musulunci.
Na'am. Haka ne. Mhm. Haka. Haka ne.
Zai kasance an samar da ita dukiya ɗin ta samu kariya, sannan ta samu albarka, sannan kuma ya kasance ta ƙara yaɗuwa ta yadda zai kasance abin da duk aka tunkara da wannan dukiya ɗin ya samu albarka a cikinsa.
Na'am.
Wannan ɓangaren abin da ya shafi wajibi kenan, haƙƙi na Allah da kuma abin da ya shafi haƙƙi na mutane. Idan muka zo ɓangaren abin da ya shafi
Na'am. Ina jin ya kamata mu ɗan tsaya mu je hutu, sai idan mun dawo sai mu sake ɗorawa a inda muka tsaya.
jayyid khairan insha Allah.
Na'am. To masu kallon mu masu girma, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu inda muka zo kan gaɓar da za mu tafi hutu. Idan mun dawo za mu sake komawa wajen malam, sai ku biyo mu. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da sake dawowa daga hutu a cikin wannan shiri mai albarka na makarantar Imam Ali alaihi salam. Za mu sake komawa wajen malam domin mu ɗora inda muka tsaya, wato kafin mu tafi hutu kenan. Na Malam Abdulrahman.
Malam Mustapha, muna batu akan cewar ga yanda ya kamata a yi mu'amala da ita wannan natija ɗin da aka kai gare ta ko kuma wannan dukiya ɗin ko wani abu makamancin haka, domin ya kasance tattalin arziki ɗin ya ƙara bunƙasa ko kuma an ƙara samar da shi.
Mm. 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 Sosai.
Balma a lokaci guda sai ya kasance ita dukiyar ta yi albarka, kuma a ƙari akan haka sai ya kasance kariya ce ga ita wannan dukiya ɗin.
Mm. Dukiya ɗin. Mm.
Kuma sannan ko da muƙaddara wata asara ta samu dukiya ɗin, ko ta ƙone ko ta lalace ko wani abu makamancin haka, zai kasance cikin luɗufi na Ubangiji sai ya kasance ya ƙara bunƙasa ta ko ya samar da wata, ko kuma ya kasance dai ya samar da wani halli, ya samar da wani yanayi da zai kasance wanda ya asara ɗin sai ya kasance kamar ma irin ya yi wannan asarar da ake cewa ribar ƙafa ko wani abu makamancin haka.
Mhm. Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm. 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 Sosai. Ƙwarai kuwa sosai. Daman kuma a babin jarrabawa ne hakan ya faru sosai.
Na'am. Kuma shi Allah duk lokacin da aka yi irin wannan, ma daman mutum zai yi iltizami da abin da shari'a ta zo da shi, to insha Allahu zai ga sakayya.
Mm. Na'am. Mm.
Kuma ko da ya ga asara, zai kasance ita wannan asara ɗin a wata mahangar in aka kalle ta sai ga alkhairi ce.
Ƙwarai kuwa. Mm. Haka ne.
Sakamakon wani gwaɓi, wani lada, wani sakamako da zai samu wanda ya fi wanda ya kasance ya yi asara da shi.
Mm. Haka ne.
Idan abin da muka ambata kafin mu je hutun rabin lokaci, abin da ya shafi haƙƙi na Allah da haƙƙi na mutane, amma wanda ya kasance ɓangaren na wajibi.
Mm.
Amma idan muka dawo ɓangaren mustahabbi, ita dukiya akan kanta, Malam Mustapha, lokacin da mutum yake so ya bata kariya ta hanyar da zai kasance yana so ya ƙara bunƙasa ta ko kuma ya samar da wani ƙarin tattalin arziki, akwai wasu abubuwa wanda shari'a ta zo da su ko da ba wajibai ba ne, amma idan mutum ya tashi da su to zai ga sakamako mai yawa kuma mai girma kuma mai kyau tare da wannan ita dukiya ɗin.
Mm. Na'am. Mhm. Haka ne. Mm. Mai kyau. Na'am. Na'am.
Abin da ya shafi misali, abin da ya shafi sadaka da kyauta da kuma kyautatawa, duka waɗannan abubuwa ne wanda suka tabbata a cikin shari'a.
Na'am. Na'am. Na'am.
Muƙaddara misali mutum yana da dukiya, ya samu riba ko wani abu makamancin haka.
Na'am. Mhm. Mhm.
Lokacin da mutum ya zo ya kasance ya mutum yana ba da kyauta, to zai kasance yana faranta wa al'umma ta hanyar kyautata musu, sawa'un wannan al'umma ɗin tun daga abin da ya shafi gidansa ne da danginsa.
Ma'ana yana faranta wa al'umma rai misali. Mhm. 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 Na'am.
Gidansa muna nufin iyalinsa da matansa da 'ya'yansa da danginsa, family ɗinsa kenan, da abin da ya shafi al'umma, maƙota waɗanda suke zamantakewa na yau da kullum, sawa'un musulmai ne ko ba musulmai ba ne, daga ƙabilarsa suke ko ba daga ƙabilarsa suke ba.
Iyalinsa, eh. Mm. Mm. Mhm. Da kuma maƙota, eh, maƙota haka da sauransu. Mm. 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 Na'am.
Wannan insaniya ɗin ita dama tana kallon komai da kowa ne gabaki ɗaya.
Mhm. Haka.
Ya kasance yana menene kyautata musu ta hanyar yi musu kyauta, to zai ga menene shi akan kansa zai samu nutsuwa, zai samu kwanciyar hankali, sannan zai samu menene ƙarin kusanci da ita wannan al'umma ɗin.
Mm. Na'am.
Ko ba don komai ba zai rinka ganin menene faran-faran a tattare da ita.
Na'am.
Ba ƙari akan haka za su riƙa masa addu'a.
Gaskiya ne.
Duk addu'ar da waɗansu suka yi maka kuma zai kasance menene karɓaɓɓiya ce, saboda akwai dalili mai ƙarfi, hadisai masu ƙarfi da suke nuna lokacin da mutum yake so ya kasance buƙatarsa ta biya, to idan ya roƙa wa wani cewar Allah ya biya masa buƙatarsa, to shi ma Allah zai biya masa irin wannan buƙata ɗin tasa.
Karɓaɓɓiya ce sosai. Mm. Mm. Na'am. Mhm. Mm. Na'am.
Kaga daga lokacin da ya kasance waɗansu suna nema maka Allah ya biya ma buƙatunka, to kaga su dama menene addu'ar su gare ka karɓaɓɓiya ce, bal ma zai kasance sababi na biyan buƙatuwarsu su kansu.
Mhm. Haka ne.
To zai kasance mutum yana samun ire-iren wannan.
Mm.
Sannan kuma a lokaci guda zai kasance yana zaman lafiya da wannan al'umma ɗin tasa da wa'annan dangi ɗin nasa, sakamakon menene yana faranta musu.
Gaskiya ne. Na'am. Mm.
Wannan abin da ya shafi ɓangaren kyauta da kyautatawa kenan.
Haka ne.
Idan muka zo ɓangaren abin da ya shafi menene, abin da ya shafi sadaka, za ka ga ita sadaka a cikin abin da ya tabbata A mahallinsa akan ita sadaka, zaka ga cewar menene ita wata ƙofa ce ko kuma wata sababi ce na bunƙasuwar arziki.
Mhm. Mm. Haka ne.
Saboda menene? Ai ya tabbata a cikin Alƙur'ani, daga lokacin da ya kasance mutum ya ba wa Allah rance, har ana aya take tambaya wa zai ba wa Allah rance.
Mm. Mm. Sosai, sosai. Mm.
To wannan ba wa Allah rance din ta hanyar menene? Ta hanyar sadaka zai kasance tun a nan gidan duniya, ba ma sai an je gobe kiyama ba, mutum zai ga menene buɗi a cikin al'amuran da yake yi yau da kullum.
Mhm. Mm. Mm. Haka ne.
Balma akwai malaman da suka tabbatar da cewar ma dawo mutum yana da buƙata, yana da haja, to ya rinka ba da sadaka.
Mm. Mhm. Mhm. Gaskiya ne.
Kuma muna da tajriba har a cikin wannan rayuwa ɗin tamu.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Akwai wani daga cikin manya-manyan malamai da yake tabbatar da cewa lokacin da mutum yake da buƙata, to abin da yake da shi na ƙarshe ya ɗauka ya bayar.
Mhm. Mhm. Na'am.
Maƙaddara in naira 10 ce da shi, yana da buƙatuwar naira 100 kuma, ko kuma yana da naira 100 yana da buƙatuwa, yana da buƙatar da za ta ci naira 1000, to wannan naira 100 ɗin ya ba da ita.
Mhm. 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 Ya ba da ita gaba ɗaya.
Ya ba da ita.
Mm.
Zai ya samu, in ya ba da ita ya sami yaƙini da Ubangiji, to zai kasance ya ƙara bunƙasa wannan buƙatar, wannan buƙatar tasa za ta biya ta wata hanya wadda ya kasance baya intizar ɗinta, baya sa rai da ita, min haythu la yahtasib, baya bai lissafa da ita ba, sai ya kasance wannan buƙata ɗin ta biya ta inda bai zata ba.
Allahu akbar. Mm. Na'am, ma'ana min haythu la yahtasib, eh. Mm. Aha. Ma'ana ta inda bai zata ba.
Ita sadaka tana da wannan khususiyya ɗin, ya kasance idan mutum ya bayar, to sai ya kasance misali mutum ya samu goman abin da ya bayar.
Allahu akbar. Mm.
Sannan kuma wata khususiyya da take da ita, wani abu da yake ɓanci sadaka shine ita tana tare dukkanin wani bala'i, dukkanin wani abu da zai zo na asara ne, na rashin jin daɗi ne da sauransu, rashin lafiya da sauransu.
Allahu akbar. Mm. Rashin lafiya, abubuwa iri-iri. Mm.
To ita wannan sadaka ɗin tana yin maganin wannan al'amari ɗin.
Mm.
Da sadaka da addu'a su suke da wannan khususiyya ɗin.
Mm. Na'am.
Saboda a lokaci da yawa akwai kissoshi da yawa da suka tabbata a cikin shari'a wanda za ka ga cewa ta yaya aka yi maganin waɗannan bala'o'in da suka zo ta hanyar sadaka ne.
Mm. Mm. Na'am.
To kaga daga lokacin me muke so mu tabbatar a nan guri ɗin shine mu tabbatar da tattalin arzikinmu kamar yadda muka ambata a baya.
Mm.
Imam Ali ya ambaci hanyoyi guda biyu wanda ya kasance ko dai ya kasance an kawar da kar abin da zai zo ya wargaza tattalin arziki, an tare shi.
Mm. Mhm. Na'am. Eh.
Shine kamar babun nan sadaka kenan.
Mm.
Sai sadaka idan aka yi ta sai ta tare wani bala'i da zai zo, ko kuma a'a abin da zai wargaza tattalin arziki din ya zo sai ya kasance an ɗauke shi.
Mm. Mm.
To sadaka duk tana da wannan kususiyya din. Sai ya kasance me muke so mu tabbatar?
Na'am.
Saboda muna so mu tabbatar da kar ya kasance tattalin arzikinmu ya yi ƙasa, ko kuma muna so mu ya kasance mun samar da wannan tattalin arziki din.
Mm.
To ta yaya? Akwai daga ɗaya daga cikin hanyoyi din shine ya kasance ana ba da sadaka.
Gaskiya ne.
Bayan an fitar da dukkanin haƙƙi da yake cikin wannan dukiya din, to a yawaita yin menene sadaka, saboda menene arziki din ya bunƙasa in akwai shi kenan.
Mm. Mm.
Idan kuma babu shi sakamakon wani bala'i da yake faruwa akan wannan arziki din, sai ya kasance ta hanyar sadaka tana tankaɗe, tana tunkuɗe, tana tara wannan bala'i din.
Mhm. Mm. Bala'i ɗin.
Na asara ne muƙaddara abin da ya shafi ƙonewa ko sacewa ko wani amma ko faɗuwa ko wani amma makamancin haka, sai ya kasance duka wannan sadaka din tana yin waɗannan magungunan waɗannan al'amura din.
Mm. Haka ne. Mm. Na'am. Haka ne. Na'am.
Hanya ta uku ta ƙarshe shine kyautatawa, ihsani.
Mhm. Na'am.
Shi ma yana da gayar muhimmanci gurin farfado da wannan tattalin arziki din.
Na'am.
Sawa'un shi wannan duka waɗannan hanyoyin da muke ambata, sawa'un akan mutum ne shi kaɗai ko kuma wata majmu'a ce ko kuma daula ce ita akan kanta.
Mhm. Na'am.
Sai ya kasance wannan kyautatawa din ta yaya?
Mm.
Yanzu mu kaddara cewar mutum ne a gidansa yana ba da cefane na naira 100 kullum.
Mhm.
To lokacin da ya ɗan samu buɗi sai ya ba da 120. Ya san wannan abin da za a dafa, abin da za a dafa ko abin da za a siya a yi dahuwar wannan abinci ɗin bai wuce naira 100 ba.
Mhm. Ya ƙara 20 a kai, eh. Mhm. Mhm.
To amma idan ya ba da 120 ɗin, wannan ya kyautata ne.
Mhm.
Idan ana cin abinci, muƙaddara ana cin wani nau'in abinci, sai ya kasance yanzu shi ya samu buɗi ko kuma yana so ya kasance ko da ma ba dole sai ba, laisa bilazim sai ya dole sai ya samu buɗi, kawai yana so ya kyautata ɗin ne a gida ɗin, a ɗan ji daɗi, sai ya kasance ya ƙara wannan abin nan ɗin ko kuma an canza wannan abin.
Mhm. Mm. Mm. Ma'ana a ɗan ji daɗi. Mhm. Mhm.
Maƙaddara in ana cin abincin ne da nau'i guda ɗaya, sai kasance yanzu an sa nau'i guda uku.
Mhm. Mhm.
Maƙaddara nan akwai 'yar shinkafa, nan da ana ci shinkafa da miya ne maƙaddara kawai.
Mhm.
To sai yanzu sai ya kasance a'a, shinkafa da miya ɗin, sannan kuma nan ga wani ɗan gasasshen nama, can kuma ga wani ɗan kayan lemo da ƙanan kayan abin kayan marmari da sauransu.
Mhm. Na'am. Kayan marmari dai haka misali. Sosai.
Kaga ya kasance an ƙara nau'in abinci ɗin.
Mm. Mm. Sosai.
To kaga wannan kyautatawa ne.
Mm. Na'am.
Muƙaddara wannan Shi wannan kyautatawa ɗin zai kasance misali shi ma ya ƙara samun kyautatawa daga gurin Allah subhanahu wata'ala.
Mhm. Na'am.
Ko ma'aikaci ne kake da shi muƙaddara da wata munasaba da wani yanayi, ba mamaki munasaba muƙaddara ko da maulidin fiyayyen halitta ko da wani yanayi dai da ya samar, muƙaddara shi wannan bawan Allah ɗin ba mamaki an masa haihuwa, ko kuma a'a bawan Allah ɗin yana so zai yi aure, ko kuma wani dalili dai da ya zo na farin ciki da makamantan irin wannan, sai ka kyautata masa a daidai wannan lokaci ɗin.
Haka ne. Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
To wannan kyautatawar ita ma wani sirri ne na bunƙasa menene shi wannan tattalin arziki ɗin naka, sawa'un na mutum ɗaya ne ko kuma na majmu'a ne.
Haka ne. Na'am. Eh.
To shi kyautatawa a kan kansa a yanayin da ya kasance mutum ya samu kansa, in ya kasance ya tashi da shi, to zai kasance sirri ne na bunƙasa ko kuma na buɗi a cikin abin da ya shafi menene tattalin arzikin mutum.
Mm.
To waɗannan hanyoyi guda uku ɗin da ya kasance Imam ya ambata, zai kasance idan aka bi su za a samar da tattalin arziki, sannan kuma ko kuma ya kasance an bunƙasa shi tattalin arziki ɗin, tun daga abin da ya shafi yadda za a yi amfani da ita natijar da aka kai na tattalin arziki ɗin a muhalli da kuma inda ake da buƙata da abin da ya shafi ba da muhimmanci a nan guri ɗin, yana hakan sababi ne na samar da menene tattalin arziki ko kuma bunƙasa shi.
Na'am. Mm. Haka ne. Mm. Mm. Na'am. Mm.
Sannan kuma ƙari akan haka, ba da haƙƙi, sawa'un wannan haƙƙi ɗin na Allah ne ko kuma na mutane ne, sannan kuma haƙƙi ɗin nan na wajibi ne ko kuma na mustahabi ne, to shi ma sirri ne na menene bunƙasa tattalin arziki.
Mm. Na'am.
Sannan kuma natijar da zamu kai ko kuma abu na ƙarshe da zamu ambata a daidai wannan nukta ɗin gurin bayar gurin hanyar da za a yi amfani da ita wannan natijar da aka kai gare ta, shine dukkan waɗannan abin da muka buƙata a yi shi ga waɗanda suke da menene haƙƙin wannan al'amari ɗin.
Na'am.
Mafi yawancin lokuta Malam Mustapha sai ka ga mun yi irin duka waɗannan ɗin, mun yi su ko kuma mun aikata su, amma ba mu yi su ga waɗanda suke da wannan haƙƙi ɗin ba.
Mm. Na'am.
Sai kasance an yi su ga gurin da wanda ya kasance shi ba shi da wannan buƙatar.
Mhm.
Na'am,
Ma'ana shi ba shi da buƙata a taimaka masa misali.
ba shi da buƙatar a taimaka masa. Ba maki ka fitar da wani abu wanda ya kasance muƙaddarar miliyan 1 ce, za ka iya ba da ita ba maki ta ɓangaren haƙƙi ko kyautatawa ko sadaka ko wani abu makamancin haka, sai ka ɗauka sai ka ba wanda ya kasance shi yana da miliyan 10.
Eh, ko a bashi. Mm. Mm. Mhm. Mhm. To ka ga me zai da ita sabida Allah?
Ko to ahsant, me zai yi?
Mm.
Kuma a gefe guda kuma kana da wanda ya kasance shi ba shi da ma naira 1000 muƙaddara, kuma yana da buƙatar, yana da buƙatuwa ko kuma yana da buƙatar da za ta ci masa muƙaddarar naira 100,000.
Ƙwarai, ƙwarai kuwa. Mm. Mm.
To kaga yanzu in ka samu mutane 10 ire-iren wannan, kana da miliyan 1, sai ya kasance ka ba da ita ga wanda suke da haƙƙin wannan, suka cancanta, suke da ahaliyar wannan.
Ƙwarai kuwa. Sosai.
Don haka wannan duka wa'annan abin da muka ambata, to a yi shi a gurin da ya kasance ana da haƙƙi ko an cancanci a yi wannan al'amari ɗin, shine zai kasance menene ya ba da natijar da ake so a kai gare ta.
Mm. Haka ne.
Ta yaya?
Mm.
Ta yadda zai kasance wanda zai yi amfani da wannan zai yi amfani da shi a muhallin da ya dace, mawridul haja, zai ba da ihtimami saboda shi yana da wannan buƙatuwa ɗin.
Mm. Haka ne.
Amma wanda ya kasance ba shi da wannan buƙatuwa ɗin, shi zai yi ko in kula, kuma ba shi da laifi saboda menene shi bai kai ba da wannan buƙatuwar wannan abu.
Mhm. Ƙwarai kuwa sosai. Mm. Mm.
Bi ma'ana ma za mustawarsa ta wuce wannan al'amari ɗin.
Ƙwarai kuwa.
Don haka
Yanzu abin ya zama kamar biki ka yi mun na yi maka haka kamar haka suke sosai ba a yin don Allah.
ba a duba ina ne ya dace, wane ne ya dace, wane ne yake da haƙƙi, wane ne ya cancanta.
Sosai, sosai. Mm. Mm.
Na'am, duka ba a duba wannan.
Na'am.
Ana duba kawai wane ne na kusa, wa za a farantawa, wane ne in aka ce an yi masa za a ce an masa ko wani abu makamancin ire-iren wannan.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa sosai, sosai.
Wannan hanya ta uku kenan da Imam Ali ya kasance ya ambata ko kuma muka samo ta daga madarasa ta Imam Ali.
Na'am.
Hanya ta uku, afwan, hanya ta huɗu.
Hanya ta huɗu. Mm.
Hanya ta huɗu wanda ya kasance ta zo daga makaranta ta Imam Ali domin ya kasance an samar da tattalin arziki ko kuma ya kasance an bunƙasa shi, shine daga cikin ƙawanin dokoki wanda ya kasance Imam Ali ya sharra'a su, ya shar'anta su a cikin tafiyar da yanda za a samar da tattalin arziki ko kuma a bunƙasa shi.
Mm. Mm. Na'am. Mhm. Dokoki. Mhm. Na'am. Na'am. Mm.
Shine idan muka duba daga cikin irin wasici ko kuma abin da ya rubuta wa Malikul Ashtar lokacin da ya tura shi zuwa Misra, yake ce masa ka kula da waɗanda ya kasance suna ɗabaƙa ta sufla, waɗanda ya kasance suna ƙasa, suna ƙasa ƙasa sosai a cikin abin da ya shafi rayuwa ko kuma abin da ya shafi tafi da rayuwa.
Na'am. Mhm. Mhm. Suna ƙasa ƙasa sosai. Mm. Na'am.
Za ka gansu a ƙasa ƙasa sosai.
Mm.
Saboda menene? Faƙar Ya yi musu katutu a rayuwarsu, ba su da komai, talauci ya yi musu katutu a rayuwarsu, ya dame su a rayuwarsu.
Ma'ana ba su da komai, talauci ya dame su. Mm.
Yake cewa ka kula da wa'annan.
Mm. Mm.
Ta yaya zai kasance ya kula da su? Ta yadda ya kasance ya sama musu wani kismi ko kuma wani sahami daga cikin baitul mali, wanda za a ringa ɗauke musu raɗaɗin wannan rashi ɗin.
Mhm. Aha, wanda za a dinga ɗauke musu raɗaɗin eh.
Saboda za ka ga a cikin al'ummanmu, Malam Mustapha, za ka ga a cikin al'ummanmu akwai waɗansu ɓangarori na mutane waɗanda za ka ga cewar su yanayinsu haka ya kasance sakamakon yanayin da suka samu kansu, ko na rayuwa ko kuma na ita wannan halitta ɗin.
Mm. Mhm. Haka ne. Mm. Mm.
Sawan abin da ya shafi ɓangaren addini ne, ko kuma tsufa ne, ko kuma yarinta ne, ko kuma kasancewarsu misali suna wani muhalli ne da babu ci gaba, muƙaddara kamar waɗanda al'umma ne da suke zama a karkara haka, shine a ƙauye haka ko wani abu makamancin haka, ko kuma zaka ga wani sakamakon rashin wani nasa ne, saboda ba maki ya kasance maraya sakamakon cewar mahaifansa ba sa nan, ko wani dalili dai, ko sakamakon wata asara da ta zo, irin kamar a yi ruwa ya kasance ta tafi da dukiyarsa ko gininsa ko gidansa ko wani abu makamancin haka, wani yanayi da ya hukunta sai ka ga cewar gaba ɗaya rayuwarsa ta kasance a babu ne sakamakon wani dalili in aka yi duba, ko kuma kawai kasantuwar ko rashin lafiya, ko kuma shi akan kansa haka yake, ba shi da irin kumajin nan, ba shi da irin, zaka ga waɗansu mutanen kawai haka suke, ba su da irin kazar-kazar,
Mhm. Mhm. Mm. Na'am. Mm. Haka ne. Mm. Mm. Ma'ana suna da kasala sosai.
suna da kasala, amma haka zatin su yake kawai, ko kuma ba su da kuwa ta tunani, kuwa fikiriyya cewar ya za a yanzu in samar da wani abu, ya za a yi wannan naira 100 ko wannan naira 1000 da nake da ita, ya za a yi in mai da ita naira 10,000, ya za a yi in bunƙasa wani abu, ya za a yi in samar da wani abu, ya za a yi in yi wani abu.
Mm. Mhm. Mm.
Shi duk wannan tunani ɗin ba shi da baiwarsa.
Mm. Haka ne.
To za ka ga mutane fakam da yawa a wurare daban-daban, idan kai tunani ko kuma kai nazari ko kai duba, za ka ga akwai ire-iren wa'annan. To sai ya kasance Imam Ali yana ishara da nunin cewar a taimakawa irin wa'annan, ko da a ɓangaren abin da ya shafi na a sama musu wani sahami ko wani ƙismi ko wani juz'i na daga dukiya na baitul mali.
Mm. Na'am. Mhm.
Ta yaya?
Na'am.
Ta yadda zai kasance an samar da wani nizami na taimakawa wa'annan, kamar yadda ya yi ishara da nuni ga irin wasici ko kuma rubutun da ko wasiƙar da ya wa shi Malikul Ashtar lokacin da ya kasance ya tura shi, wanda ya tura shi zuwa ga Misra, wanda natijar da za ta kai ga haka, Malam Mustapha, shine su wa'annan ire-iren wa'annan mutanen da muka babba da misalsalan su, wanda za mu ambace su a yanzu a nan guri din, shine zai kai ga kasancewar na farko an fitar da su daga yanayin da suke ciki.
Mm. Na'am. Misra. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Na farko kenan. Na biyu, zai kasance ba za su zama kamar kaya ba in sahar ta'abir ga sauran al'umma.
Mm. Haka ne.
Saboda menene? Daula ita da kanta take ɗaukan takalifinsu.
Mm. Haka ne. Mm.
Na uku, zai kasance wannan yanayi ɗin gabaki ɗaya an fitar da shi daga cikin al'umma, ta yadda zai kasance mutane ba su fargaba.
Na'am. Mm.
Kamar mun ba da wa'insu misalsalai, ko mutum ya mutu, kaga mutuwa ai kaga ba a hannun mutum take ba, iyayensa sun mutu, ko wani asara ta zo, asara ma mafi yawancin wa'insu ba a hannun mutane suke ba.
Gaskiya ne. Mm.
To sai ya kasance idan mutum ya samu kansa, sai ya tsinci kansa a irin wannan yanayi din, sai ya samu kansa a irin wannan yanayi din na rashi.
Mm.
To sai ya kasance idan akwai irin wannan nizami din, kamar yadda Imam Ali ya bayar ko ya samar, sai ya kasance mutane ba sa fargaba.
Haka ne. Mm. Mhm. Saboda sun san akwai wani
Akwai wani tunani, akwai wani nizami, akwai wani tsari da idan mutum ya samu kansa irin wannan yanayi din, za a sama masa da mafita.
da aka yi musu. Mm.
Sai kasance baya fargaba da irin wannan.
Mm.
Natija ta uku, mutum ba zai samu kansa cikin yanayi na tashin hankali.
Na'am.
Har da waɗansu, Malam Mustapha, sai ga sun samu kamar yanayi na taɓin hankali sakamakon mutum abin da ya fi ƙarfinsa na dukiya, sannan kuma bai taɓa tasawuri ba, bai taɓa tunani ba, sai ya kasance dafa'a wahida ya tsinci kansa a cikin wannan yanayi ɗin.
Mm. Ƙwarai kuwa. Mm. Mm.
Sai ya kasance mutum in ba mai ƙarfin imani da mai da al'amuransa ga Allah ba, sai ga cewar menene, ya samu damuwa, damuwar da za ta kai ga cewar har kamar kwakwalwarsa tana so ta samu matsala,
Gaskiya ne. Mm. Ƙwarai kuwa. Ta tafi sosai ko kuma ma wani irin cututtukan zamani ɗin hawan jini da makamantansu.
hawan jini, ko kuma ya kasance ɓangaren jikinsa guda ɗaya ya samu matsala da sauransu.
Paralyze ya shanye, eh sosai.
To amma idan ya kasance akwai irin wannan nizami ɗin, dukkan irin wannan damuwar ma idan ya samu kansa ba zai kasance ya kai, in ya samu kansa a cikin irin wannan yanayi ɗin, ba zai kai ga ya samu kansa a irin wannan damuwa ɗin ba.
Mm. Mm. Na'am.
To kaga akwai natijoji masu yawa wanda idan ya kasance akwai irin wannan nizami ɗin.
Mm. Sosai kuwa.
Na farkon su daga ciki shine ta ina ya kasance Imam Ali ya matsala ya aikata irin wa'annan al'amura ɗin, ta yadda ya kasance ana ba wa wa'anda ma ba addinin ku ɗaya ba, ba bi ma'ana maza ba suna cikin tsari na addinin musulunci ba ne, da ma'ana cewa ba su karɓi addinin musulunci ba, amma Imam Ali yana ba su wani abu na daga dukiya, na daga wani haƙƙi, na daga wani kamar mun saha ta'abir kamar wani albashi.
Mm. Na'am. Na'am. Allahu akbar. Mm. Na'am.
Wannan yana da gayar mahimmanci ta yadda zai kasance su waɗannan mutane ɗin ba su ɗauki cewar addinin musulunci addini ne wanda yake so ya zama kamar abokin gabarsu ba, ko kuma musulmai abokin gabarsu ba ne, ko kuma a'a wannan addinin yana so ya ƙoƙarin ya rusa addininsu ko wani abu makamancin haka, ta yadda wannan zai kasance ya samar da zaman lafiya tsakanin masu addinin musulunci da wanda ba sa wani da wanda suke wa'annan addinin ba addinin musulunci ba.
Eh. Mm. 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 Da wanda ba su da addini. Mm. Haka ne.
Wanda kaga wannan yana daga cikin sirri na farfado da tattalin arziki, kamar yadda muka ishara da nuni a baya cewar rashin zaman lafiya da rigime-rigime da yaƙi da makamantan irin wannan suna kawo menene faɗuwar tattalin arziki ko kuma ruguza shi.
Na'am. Mm.
Amma daga lokacin da ya kasance addinin musulunci yana da wani tsari na tallafawa wanda ya kasance ba addinin su ɗaya ba, to wannan yake yin nuni da cewar menene ana so a samar da tsari na zaman lafiyan da zai kasance wannan zaman lafiya ɗin ya ba da damar farfaɗo ko kuma samar da tattalin arziki.
Mm.
Wannan na farko kenan.
Gaskiya ne. Mm.
Na biyu daga cikin ire-iren waɗanda ya kasance an samar da tsarin ba su wani abu ga su waɗannan wanda ya kasance ba su da ƙarfi ɗin, shine abin da ya kasance wanda za a jawo hankulansu ko kuma tunaninnukansu ko kuma zukatansu ga shi wannan addini ɗin, wanda ake kira da mu'allafat qulubuhum, wanda ya kasance menene ko dai ya kasance daman ba sa cikin wannan addini ɗin, ko kuma a'a suna ciki amma ya kasance addininsu da imaninsu da karɓar musuluncinsu da aikata addinin musulunci ɗin yana da rauni.
Mm. Na'am. Mhm. Mm. Haka ne. Mm. Mm. Na'am. Mm. Haka ne.
To ba su wani abu shi ma taimako ne gurin farfaɗo da tattalin arziki.
Ok.
Ko ba
Sabida idan aka ba su wannan abun to zai kasance sun samu ƙwarin gwiwar da za su iya gudanar da al'amuransu sosai.
masala ko kuma masala shi wannan addini ɗin, za su samu kwanciyar hankali ta yadda zai kasance shi kansa kwanciyar hankali da samun nutsuwa zai abin nan ne dalili ne wanda ya kasance yana farfaɗo da tattalin arziki kamar yadda muka ambata a baya.
Haka ne. Mhm. Haka.
To in ya kasance waɗannan al'umma ɗin sawa'un wanda suke cikin addini ne ko kuma wanda ba su cikin addinin musulunci ne, amma ana ba su wani ɓangare domin ɓangare na dukiya domin tafiyar da rayuwarsu, to zai kasance wannan kamar zaman ne, kamar na'am, kamar zaman ne na ɓangaren da za a kasance menene an farfaɗo da shi tattalin arziki kuma an ƙara bunƙasa shi.
Mm. Haka ne. Mhm. Mhm.
Na ukun su wanda ya kasance Imam ya yi ishara da su ne dattijai.
Na'am.
Dattijai malam na'am, tsofaffi, shiyukh kenan.
Ma'ana tsofaffi ko? Mhm. Eh.
Idan Malam Mustapha za ka ga mutum ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari a rayuwarsa, amma akwai wata mustawa da zai kai ta rayuwarsa ba zai iya yin komai ba.
Mhm. Mm. Wanda ba zai iya yin komai ba. Eh sosai.
Kuma a hakan ba ana nufin cewar bai da buƙatu ba ne, amma sai ka ga cewar ko ba saboda ba shi da wannan ƙarfi ɗin, sakamakon ba maki ko ba shi da 'ya'ya ko ba shi da yara wanda su taimaka masa ko wani yanayi dai.
Mm. Mhm. Mhm. Haka. Mm.
Amma da a ce wannan tsufan bai same shi ba, mutum ne mai kumaji, mutum ne mai ƙoƙari, mutum ne mai himma da sauransu.
Mm.
To sai ya kasance amma sakamakon wannan tsufan ya zo ya tadda shi, gashi rayuwa Allah ya mata albarka, har yanzu yana raye, sai ya kasance ba shi da yanda zai biya wa'insu buƙatuwansa.
Mhm. Mm. Haka ne.
To sakamakon wannan sai ya kasance an ba shi wani kismi na yanda zai rinka kasance yana tafiya da rayuwarsa.
Haka ne, gaskiya ne.
Wanda kuma zaka ga cewar akwai irin wannan tsari din a cikin wannan rayuwar da muke ta shi, shine wanda ake bawa in ban manta ba kamar shine fansho da gratuity ko.
Mm. Eh sosai.
To wannan tsari ne wanda addinin musulunci ya zo da shi, ba dan komai ba sai ya kasance kaga wa'annan shekarun su sun ja, sai ya kasance ana ba su wannan ba dan komai ba saboda menene su tafi da rayuwarsu.
Na'am. Mm.
Amma sai ga ba ma iltizami da wannan, wanda kuma haka din taimako ne akan kanmu domin ya kasance mun kawar da waɗansu hatsarurruka idan ya kasance ba a ba su wannan ba.
Mm. Haka ne. Na'am. Mm.
Wanda waɗannan hatsarurruka ɗin kamar yadda muka ambata a nukutar da ta gabata, idan ya kasance suna nan to zai kasance tattalin arziki menene yana da rauni, ko kuma zai kasance ya wargaze, zai kasance menene babu shi.
Haka ne. Mm. Haka ne. Mm. Haka ne.
Wannan ɓangare ɗin kenan. Ɓangare na gaba wanda ya kasance Imam Ali ya isharar cewar a rinka ba su wani abu sakamakon hakan zai ba da halli gurin farfaɗo tattalin arziki, shine wanda ya kasance sun gaza akan Akan bashin da ya kasance sun karɓa.
Mhm. Mhm. Aha. Ma'ana ba za su iya bin bashi ba.
Ba za su iya biyan bashin da ya kasance sun karɓa ba.
Da suka karɓa.
To irin waɗannan mutane ɗin su ma ya kamata ya kasance an tallafa musu na daga dukiya daga ita daula.
Na'am.
Abu na gaba.
Malam Abdulrahman, ana nuna min lokaci sosai, ina jin kwana anan, idan mun zo wani zama na gaban Allah ya kai mu sai mu ɗora inda muka tsaya.
Jayyan. Ba matsala.
To masha Allah, muna godiya. Masu kallon mu masu girma, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a wannan shiri mai suna Makarantar Imam Ali alayhi salam. Insha Allah za mu yi ban kwana da ku a madadin Sheikh Abdulrahman Adam da ya bayani, ni da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.